Daga nan da na iso inda zan je, sai ka gano cewa Inspector Sadiq ya zo wurina, sai ka kauce kamar ka tafi. Da ya shiga sai ka biyo shi. Ka zo ka laɓe, ka ji lokacin da yake knocking ɗin ƙofa, har lokacin da na tambaye shi password. Na tabbata a wannan lokacin ne ka ji password ɗin ɗaki, kuma ka yi amfani da shi don shiga wannan.
Very good. Very good. You are very intelligent. Ah, gaskiya zai. Kina da ƙwaƙwalwa. Da za ki amfani da ita ki sarrafa ta ta hanyar da ya dace, da kin sha kuɗi. Sai dai ɗan mistake ɗinki ƙanƙani ne, kin san ni malami. Inspector Mamman Adam, ɗan sandan cikin garin nan, shi na biyu.
Ina amfani da tawa ta yadda ya dace. Kai ya kamata ka yi amfani da taka ta yadda ya dace. Kafin lokaci.
Lokaci ba zai taɓa ƙure min ba zai, saboda ina matuƙar girmama shi.
Ai ko yau ya ƙure. Saboda ba zan bar ka ka fito daga nan ba. Saboda ko ihu sai na yi. Na tara ma jama'a an kama ka yau.
Haka ke so ki ga ina yi ko? Kina tunanin ban shirya wa hakan ba? Zai, ke dai ki a hankali. Kada ki saka kanki a cikin halaka. Idan baki haƙura ba, lallai sai kin kama ni. To mu haɗu a Ghana. Catch me.
Ina za ka?
Ba za ki je ko ina ba, har sai na kai inda zan je. Sannan kuma Allah ya tsine wanda ya fasa yin ihu an zo an kama ni.
Malam ya zo ya gana da ni. An hana mutum ya nemi addu'a malamai ne a lokacin da yake takara?
Watan Alasabina ne, ba a hana ba. Amma abin da nake so in sanar da kai shine wannan mutumin ba malami ba ne ka gana da shi.
Kamar ya ba malami?
Ɗan damfara ne.
Damfara? Ka gane wanda nake faɗa ma kuwa?
Ƙwarai kuwa. Mun daɗe muna farautar shi, kuma mun biyo shi tun daga Najeriya. Amma har yanzu Allah bai sa mun cimma nasara akan kama.
Yanzu kana nufin duk abin da ya zo faɗa nan ne ya ƙarya ne, amma ba zai faru ba?
Allah gata malam. Wannan abu ba mai yiwuwa ba ne, ba don komai ba, saboda an ce in kura na maganin zawo ta yi wa kanta. Inda zai iya baka wannan magani da za ka iya samun biyan buƙatarka, to hakika da ya iya yi wa kanshi a ƙasar shi ta Najeriya, ya kuma ci zaɓen.
Amma kai ka gane wanda nake faɗa ma kuwa? Wannan fa tsoho ne. Ba zai wani iya takarar shugaban ƙasa ba.
Ranka ya daɗe, ba tsoho ba ne. Shigar tsofaffi yake yi don ya ɓadda kama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi. Yanzu ana yin duk kuɗin da na bashi shikenan ya tafi da su har abada ba za su dawo ba kenan?
Har abada.
Kwantar da shi. Ina zuwa, kwantar da shi.
Wai yanzu Zee kina ganin ganan ya nufa kenan?
Ba shakka, yanda ya ce ganan ya nufa.
Yanzu shi wannan so yake gagari kowa a Afirka kenan?
Idan ma hakan yake ne, kafin ya gama zagaye Afirka ɗin sai mun kama shi insha Allah. Alhakin da yake bin sa ma zai ru. Saboda wannan mutumin ba na tsammanin ma kawo yanzu ma bai.
Yanzu za mu bi shi Ghana ɗin kenan.
To, ina ganin wannan zai zama mana wata wahala ta daban in mun ce ma za mu bi. Gida kawai za mu koma.
Wannan da malamai kuka tara kawai aka yi maku addu'a da yafi, don wannan hatsabibin mutumin ba zai taɓa faɗawa tarkon ku ba.
A zi, kina ga za ki iya gano inda yake a Ghana?
Zan jarraba, saboda lokacin da ya ce mini zai je Ghana, ce mini yayi budurwarsa na jiran shi. To definitely zai je Ghana. In har yana da budurwa a Ghana, to ba mamaki a social network suka haɗu da ita. Watakil Facebook ko Twitter. Saboda haka zan shiga account ɗin shi na bincika na gano inda yake.
Anyway, to ki yi hakan. Har in kin gano wani abu concrete, sai mu bi shi Ghana.
It's okay.
Shiga mota.
Ka ci gaba da haƙuri ka kuma jure dukkanin wulaƙancin da zai yi. Muna nan zuwa gare shi. Ok, kar ka damu. Zan saka maka kuɗi account ɗinka nan da awa ɗaya. Kuɗi ba matsalar ka ba ne. Ok. Haladu ne akan target ɗinmu na Enugu ne. Ɗan takarar shugaban ƙasar nan. Ka cire layin ka karya, ka sa layin gane yanzu. Ok. Target ɗinmu na gaba zai zo mana cikin sauƙi idan har binciken da Kabiru ya yi ba a samu matsala ba.
Babu matsala oga, insha Allah ba za mu yi losing ba.
Ai tun da ka ce ma za a yi cikin gaggawa, za a zafafa shi. Ba matsala tun da shi Kabiru ya riga gama tsara ba.
Good. Smart guy. Za mu fara target ɗinmu gobe da safe. Sai dai tilas sai mun yi da jikinmu. Don akwai mutumin da ya shigo yake neman irin abin da muke nema. Don haka bai kamata mu bar shi ba. Ya kamata mu yi masa boda kafin ya ƙaraso wurin. Me ya shigo da mu Ghana?
Yaya?
Hello, sweetheart. Ok, karki damu. Abokina zai haɗa ni da wani wanda zai kawo ni gida. Inda kin san ban san kan garin ba. To sai na zo.
Kana ganin akan abin da dillalan suka faɗi za a tsaya?
Haka ne mana, wannan kuɗi ina gani shi ne
Komi na fita. Ma kina ganin menene, to ki hakura da shi kawai.
It's done.
Okay. To shi kenan, Alhaji.
Na gode.
Yes.
Na gode.
Yes.
Ki tashi ki shiga ciki, baki zan yi. What's the meaning of this? Hello? Okay, no problem. Gani nan fitowa. Welcome to my homeland, Ghana. Da fatar dai ka san mu ta burge ka ko?
To ƙasar da suke shirin bani mata ba dole su burge.
Ai ko albishirinka, ba shirin baka suke ba, sun riga sun baka.
Ah, ba zan yarda da haka ba har sai na tabbatar da cewa hakan ta kasance. Dan kada ya zamana cewa jira na kike kawai in zo, sai bayan na juya na tafi kice ban miki ba.
Mun riga mun wuce wannan rukunin. Ka daina dawowa da mu baya don Allah.
Allah ya baki haƙuri.
To, I have a surprise for you inside, mu shiga.
Ko? Sorry. Wannan driver na ne? So da na zo gari kin san ban san ko ina ba, so da kika yi min kwatance kuma ba zan gane ba. So sai na wa wani abokin business ɗina magana, sai ya haɗa ni da shi ya ce kawo ni. So zai jira ni a nan.
Eh, a kuma nake.
Ka juya motar da Allah. Na fito ba sai mun tsaya ba.
Akwai kuɗi cike da
Ya kake ta kuɗi wanda ya haɗa ni da kai zai ya da kai, shi yasa ya haɗa ka da ni.
Allah sarki ainihin.
Akwaaba.
Ya dai?
Lafiya. Bismillah. Amma dai kaka tsorata. Daɗi na sauƙin lamari ne da shi.
To ce miki na yi na tsorata?
Ka yi haƙuri. Duk da na ji ai ɗauka ne bugun zuciyar ka ne.
Sai dai bugun zuciyar ki.
Let's go.
Ka sha hanya.
Wallahi Alhaji, ai hanya kan kullum akan ta nake. Dan jiya ina Nijar, yau kuma gani a Ghana.
Allah sarki. Allah ya taimaka.
Amin amin.
Ya san yata ta mun a gare ka a bisa ga mutumin da take so ta aura. Duk da dai ta daɗe tana mun bayani a kanka. Tsari na nan shi ne wanda ita ta sani, wanda ta kawo matuƙar ya cancanta ban ba ta shi. A nan Ina so na sani ko me sana'arka?
To, gaskiya ne Alhaji. Ni dai sunana Alhassan Sheikh Bello. Ni ne General Manager na Musawa Group. Ina fatan ka san Musawa Group.
Musa Group. Ai Musa Group ba wanda bai san su ba. Faɗin ƙasar nan da sun mamaye.
Alhaji kenan. Ba dai Afirka gaba ɗaya ba. Yanzu ne dai muke ƙoƙarin mu ga mun aikata hakan. Magana ta gaskiya shine mun haɗu da 'yarka ne ta kafofin yaɗa wato yanar gizo, intanet kenan. Ta nan muka haɗu da ita kuma har muka saba da juna kuma har muka samu haɗin kai tsakanina da ita. Na daɗe ina so na zo tuntuni, amma da yake ni mutum ne mai sabgogi da yawa, Allah bai bani ikon na taho ba. Sai yanzu ne wato mai gidana ya bani wani assignment a nan akan wasu abubuwa da zan aiwatar masa. To sai na ce bari in yi amfani da wannan dama in jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Idan dai batun aiki ne,
Kana da abin da za ka riƙe ta da shi. Saboda haka babu wata matsala. Allah ya tabbatar mana da alherinsa. Wurin ba haƙuri.
Ina gaya maka ai. Daddy na ba shi da matsala.
Gaskiya ne.
He's just a simple man.
Amma fa gaskiyan ki fa ina ta jin duk duk. Yanzu zan iya cewa ina da mata.
Kai ka bari ma sai yanzu. Ai na tuntun nake cewa ina da miji.
Babu yadda Allah baya nufinsa. Ki duba fa, ba mu taɓa haɗuwa da juna ba sai wannan zuwan da na yi, amma gashi dukanmu mun mutuwa juna.
Kaga, na mace maka dai. Don Allah ka daina ƙoƙarin daidaita soyayya ta da taka. Don kuwa tawa ta fi ka.
Komai naki ya fi dama. Yanzu abin da nake so ba, ki faɗa min kuɗin da zai ishe ki domin ki komai, wanda in na tafi ba sai kin sake waiwaya ta don neman kuɗi ba.
Kana son ka sani? Ok, zan gaya maka to. Daula 100,000.
Ya ishe ki?
Ka gani fa wasa nake yi.
Ni kuma da gaske nake yi.
A'a. Ba ruwa na wallahi wasa nake don Allah da Annabi. Wannan kuɗaɗe ai sun min yawa ai.
Kenan dai sai na zo ɗin kawai. Bye bye.
I love you.
Karki mini basaja.
Karkai mini basaja. Karkai mini basaja.
Karki mini basaja.
Karkai mini basaja. Karkai mini basaja. Iye wanda basaja. Karkai mini basaja.
Karki mini ba saja, ki kira ni Samanja. Duk halin da ba kya so karki damu zan canja. Lamari na soyayya ki gane ba ajin kunya.
Kar kai mini ba saja, kai rawa ta malaja. Da abin da ba ka so kar ka damu zan canja. Lamari na soyayya ka gane ba a jin kunya. Kar ku yi mana ba saja, ku rawa ta malaja. Da abin da ba kwa so ku daidaita ku yi maja. Lamari na soyayya ku gane ba a jin kunya. Ba saja, ba saja, ba saja, ba saja.
Lamari na tsarin yau da ka tsaya su gaishe ka.
Kar kai mini ba saja.
Ka wuce su zage ka su ringa ci ta hannunka.
Kar kai mini ba saja. Kar ka damu ka fi su ka ba su danna hannunka.
Karki mini ba saja.
Kar ka zagi 'yan ƙauye, asalin mu ne ƙauye. Mu ma mun baro ƙauye, gidanmu ma akwai bukka.
Kin nemi ni ba saja. Shi fage na soyayya ana yin sa da alkunya, akan ki ba zan shakka ba.
Kar ku yi mana ba saja, ku rawa ta malaja. Da abin da ba kwa so ku daidaita ku yi maja. Lamari na soyayya ku gane ba a jin kunya. Kan ai ɗaran akai kwandi ka gane ni na zaɓe ka.
Karki mini ba saja.
In an kace jiki magayi o'o za ya sha duka.
Karki mini ba saja. Ki yokar da kalaman ki wuta gaban kikin taka.
Kayi mini ba saja.
Karki tashi tsantsan nan wanda ke ta kauɗin nan, sautinsa akwai daɗi ki kwaikwaye shi ba shakka.
Kar kai mini ba saja. Yanayin kana gane lamarin ka daidai ne, a san ka ba zan shakka ba.
Karki mini ba saja, ki kira ni Samanja. Duk halin da ba kya so karki damu zan canja. Lamari na soyayya ki gane ba ajin kunya. Lakabi na sunanki da an kira kikin waiga.
Kar kai mini ba saja.
Kama da wani bawa ne shekarun kina irga.
Kar kai mini ba saja. Na taho ka karɓe ni hannu riƙe ni mazaga.
Karki mini ba saja.
Za na gane zancenka, gurbi na cikin ranka, kuma fagen karatunka, matsayin kana taka.
Kin nemi ni ba saja. Zahiri ki karɓe ni, karki nuna kin bar ni, zaman mu ba za ki kuka ba.
Kar kai mini ba saja, kai rawa ta malaja. Na abin da ba ka so kar ka damu zan canja. Lamari na soyayya ka gane ba ajin kunya. Eh, wani na shirya maka ungo karɓi ka ɗora.
Karki mini ba saja.
Tifka ke da hannu ɗinki ko sai da allura.
Karki mini ba saja. In na zan miji gunki cikin gidan mukin gyara.
Kayi mini ba saja.
Dan tsaya ki saurara kalmar da na tattara, kuma cikin ta ba kwara, zan so ki yi mini hira.
Kar kai mini ba saja. In na zama matarka zan yi ma irin taka. Fitar ka ba za ta yi nisa ba. Kar ku yi mana ba saja, ku rawa ta malaja. Da abin da ba kwa so ku daidaita ku yi maja. Lamari na soyayya ku gane ba ajin kunya.
Karki mini ba saja, ki kira ni Samanja. Duk halin da ba kya so karki damu zan canja. Lamari na soyayya ki gane ba ajin kunya.
Kar kai mini ba saja, kai rawa ta malaja. Da abin da ba ka so kar ka damu zan canja. Lamari na soyayya ka gane ba ajin kunya. Kar ku yi mana ba saja, ku rawa ta malaja. Da abin da ba kwa so ku daidaita ku yi maja. Lamari na soyayya ku gane ba ajin kunya. Ba saja.
Hello?
Hello?
Kada har yanzu baki gaji da jin muryar tawa ba.
To ai ba ni bace nake son maka magana. Mummy ce take son magana.
Okay, to bata.
Salamu alaikum. An wani lafiya?
Lafiya kalau, mama.
Sannu fa. Yauwa. Na ga abin alheri fa da kai ma Bilkisu. Mun gode, Allah ya sanya alheri. Allah ya saka da alheri.
A ba komai mama, ai an ce siyan nagari mai da kuɗi gida. Dan na bata kuɗi ba wani abu ba ne, kaman kaina na yi wa.
Na ji kana cin za ka ƙara mata wani. Wannan ma da ka bata ya isa wallahi. Alhamdulillah, mun gode.
To shikenan.
Yauwa, gata.
Hello, my sweetheart.
Kin ji ko?
To, ai ni ba kuɗinsa nake so, shi din nake so.
To, shi kike so? Bari babanki ya ji kina cewa ke ba kya son kuɗi. Sai ya karya.
Amma koyo mutane gidan.
An wuce wurin. Dama ka san ai tarko aka ɗana. Yanzu kamun kawai ya rage.
Ga takardun. A binciken da na yi, yanzu a hannunmu muna da 250 million, sai 5% kuma da muka cire madillali.
That's good. Sura nawa ɓangare. Tun da kamfani ya zo hannunmu, yanzu ne za mu shiga aiki gadan-gadan. Yanzu Alhaji Moɗa, da kai da Kabiru, ku shirya mana zuwa ofis, don na tabbatar da idan muka je ofis ɗinsa zai yi mamakin ganin sirikinsa a cikin ofis ɗinsa. Bayan ya ba mu wuri mun zauna, na tabbata zai buƙaci ya ji me ke tafe da mu. Wato Alhaji, muna so mu buɗe wato kamfanoni ne a wannan ƙasar taku. To shine muka yi shawara da empire ɗinmu gabaki ɗaya. Muka yi shawara akan abin da ya kamata mu yi shine mu saye tsofaffin kamfanoni mu tada su su ci gaba da aiki. Saboda muna ganin hakan ya fi a ce mun gina sababbi. To shine sai muka sanya Alhaji Moda wato mu je mana cigiya ko za a samu. Sai kuma ya zo ya faɗa mana cewa an samu a hannunka.
Eh, akwai kamfanoni, sai wanda ka zaɓa. Da da ka shirya za mu je ka gansu.
Ai Alhaji, shiri a wurina yake, tunda ni ne wakilin kamfaninmu, da haka dukkanin abin da na zartar ya zauna. Don haka abin da ya kawo ni ƙasar kenan, kuma shi zan yi.
To shikenan. Tura magana ka da 'yata. Ka je ka ba ta kuɗi fiye da kima. Tun kuɗin nan da ka bata, ai ko 'yar shugaban ƙasa sai haka.
Alhaji, ai ni a wurina ta fi 'yar shugaban ƙasa, tunda ita nake so. Kuma wannan kuɗin da na ɗauka na bata, ni a wurina ba komai ba ne. Da haka kada ka damu, abin da ya fi haka ma. Daga nan mu kuma sai mu buƙaci ya nuna mana inda kamfanin yake.
Kuma za mu je din?
Har da kai ma. Da zarar mun je mun duba kamfani, bayan mun tabbatar da cewa kamfanin nan ya yi mana, sai mu sa a nemo mana mai wurin domin mu yi ciniki da shi. Wurin wa za su zo? Kun ga kenan target ya faɗo hannunmu. A wannan lokacin zai buƙaci su gana da kai baba, saboda kai ne mai kamfani. Abin da nake so ka nuna masa a lokacin shine kai ba za ka sayar da wannan kamfanin ba, kuma ba ka da ra'ayi. Tun da shi kwaɗayayye ne mahaifin nata, na tabbatar da cewa zai buƙaci da ka saida masa wannan kamfani. Tun da mu mun siya kamfani miliyan 300 ne, kai kuma sai ka ce ba za ka saida ba sai an baka miliyan.
An gama, ranka ya daɗe.
Kaga Alhaji, gaskiya maganan nan ka batta ma'ana. Ba mu sai wannan kamfanin a hannunka don mu saida daga baya ba.
Ko ba haka ba, gaskiya wannan kamfanin mai gidana shi ya bani kuɗi mu siya, saboda shi ma yakan siya ne ya tada su daga baya. Saboda haka mu ba mu siye shi don mu saida ba. Gaskiya kama bar magana nan anan kawai shi ya fi alkai.
Kaga wannan harka ce da zaka ci, ni ma in cika ƙari in ƙaru. Kun ga da wannan kamfani a hannuna kuka saye shi. Ka je ka samu mai gidanka, zan ba shi riba akan yadda ya saida mishi, kuma ribar da zan ba shi zai gamsu da ita. Ka yi ƙoƙari ka mai bayani da kuka yi za mu ci.
To ban ƙi maka ba, tunda ai ba wanda ya ƙi riba.
Ka dai mun ƙoƙari dan Ka yi mun ƙoƙari.
To ba matsala insha Allah.
To gaya za mu ji daga
Sai dai idan ba kwaɗayayyen ba ne, amma idan kwaɗayayyen ne za ka ga abin da zai. Daga nan kuma ni ma ba zan daka, zan ci gaba da zuwa wajen S domin kada ya zargin cewa akwai wani abu. Na tabbatar da cewa a lokacin da nake zuwa wajen Yasa zai nemi ni da shi mu yi magana domin ya sanar da ni cewa ga yadda ta kaya tsakaninsa da ni.
Gaskiya wallahi kana da yawan tafiye-tafiye. Me yasa? Ai gara na ta bin ka idan mun yi aure.
Bayan dama daga lokacin da aka yi aure, kin ga zan ɗauke kin baki aiki. In ya so duk inda za mu je ni da ke sai mu je.
So me sai joke. To.
Not joking.
Allah ya tabbatar da alheri.
Amin.
Ba doguwar magana ba ce, saboda na samu zanta da mai kamfanin, amma ba na tunanin cewa abin mai yiwuwa ne, saboda ya zab. Amma a ganina baya son sai da gurin.
Kuɗi a Musa Group ba matsala ba ce. Mun ga wuri muna so. Tunda dai har Allah ya sa yi wa wurin kuɗi, za mu saya. Nawa ya ce?
Gaskiya ne. Naira miliyan 600.
Miliyan 600? Amma mutumin nan baya jin miliyan 500 fa na siyan masa.
To ai irin mutanen da muke so. Shi yasa ma na ce masa ya je mu za mu saya miliyan 100. Na gama tsara shi kuma ya faɗa kan target ɗin. Don haka na gaya masa cewa ni zan tafi kam. Don haka yanzu cinikin da biyan kuɗin dishi zai yi. Gobe zai biya ka. Bayan ya biya ka ni kuma zan kashe wayata a zuwan cewa ba na ƙasar nan.
An gama oga.
Oga, akwai mummunan labari. Adamu ya kira ni. Da yake tabbatar mini shine ina mutumin da muka yi wa aiki na Nijar. Sun je sun buɗe aiki. Yana miƙewa sai ya ƙi.
Ban gane ba.
Ya tafi lahira.
Ya mutu?
Warai kuwa. Eh ka ina lillahi uga.
Mutuwa?
Eh. Ana bikin duniya yake na kiyama ai. Oga, ya kamata ka sani ba kai ka kashe shi ba. Wa'adinsa ne ya cika.
Amma dai ni na sanadi ko?
Ko ɗaya, wa'adinsa ne ya cika.
Addu'a kurin ya kamata mu yi masa. Kuma kar ka manta, wannan shine tagumin da malam ya ce za ka yi a cikin aikin nan. Ana bikin duniya ake na kiyama. Ka saki jikinka tsaf.
Allah ya sa mu cika da imani.
Shine abin da nake so in ji.
Thank you for seeing me.
Yeah.
Kamar yadda na gaya maka, mai gadi na ne ya gaya min, shi ya kawo wannan idea. Ban sani ba akwai possibility na ganin shi Ali Nuhu?
Yeah, that is good. Ai ba Ali Nuhu ba. Duk 'yan wasan Hausa da ke arewa gaba ɗayansu suna under control ɗinmu.
Eh?
Kowaye ma za mu iya ganin shi. Very simple ne a wurin.
That's interesting.
Yeah, exactly.
Gaskiya I'm happy.
Ai wannan ba komai ba ne a wurinmu. Kamar yadda na yi wa Sani Danja, na haɗa shi da Mr. President, yake samun alheri, kuma haka nake son in yi muku. Sani Danja Yeah, exactly, ni na haɗa shi da Mr.
Haɗa shi?
President. Kuma ko last week naira 50 million ya bashi, ya ce je campaign.
50 million?
Yes, ya je taya su campaign.
50?
Cash, cash in dollars. Amma hard currency ya bashi 50 million.
Chai!
Saboda ka idan har kuna son Ali Nuhu ya shiga harkan campaign ɗinku, kaga harka ne na siyasa.
Eh, muna so.
Dole ne chief ya kashe kuɗi sosai. Saboda number one, sai ya canja mashi gida.
Eh?
Number two, sai ya canja mashi motoci, kuma at least dole a samu jeeps wanda suke bulletproof ne, saboda zai shiga rally ɗinku da shi za a riƙa rally. Dole a sayi mashi manyan-manyan jeep bulletproof.
Kai, gaskiya ko easy. Amma Alhaji, duba, ku ku taimake mu, mu ma za mu taimake ku. See, I swear in mun ci zaɓe, kai kanka zaka ji daɗi, banda Ali Nuhu za mu yi mishi duk abin da kuke so wallahi.
Ina, ai abin ba zai yiwu ba. Domin aiki ne zai muku, babban aiki fa. Kaga zai muku fim. Zai muku waƙoƙi. Kuma zai shiga ralin ku, da shi za a riƙa rally duk inda za a je kamfe da shi za a ci. Kuma zai dukkan da fim da komai da za a yi muku.
Biko, biko, Alhaji, kaman nawa kana gani?
To at least not less than 150 million. Yes, it's a serious job. Ai. Aiki ne da
Alhaji, 150?
Yes.
It's okay. Za mu yi.
Okay.
Amma Alhaji, za ka taimake ni da wani abu guda.
Kamar me?
Yanzu deal ɗin za mu kara ya zama 200.
Fine. It's okay.
Ah, da gaske?
Ba wani abu.
50 for you, me and you, 50. In mun je za ka ce 200.
No problem.
Yayi?
No problem. Yayi haka. It's okay. Sai yanzu wayan za mu haɗu da shi Chief Solomon?
Chief zai, today is, yes, in 3 days time.
Okay.
Chief zai zo Abuja.
All right.
Kaga it will give you time to see Ali Nuhu.
Exactly.
In ka gan shi in 3 days time, sai mu haɗu.
Okay.
Eh, kai sai ka koma.
Okay.
In kun je kun gama naka, ka gama naka da Ali Nuhu, ni in gama nawa da chief.
All right.
You don't have problem.
So akwai yaro na a can arewa. Kafin in sauka zan sa shi yin magana da Ali Nuhu. So kafin in zo ma kawai za mu karasa magana ne kawai. So Komai simple ne kawai, karka damu.
Alhaji. Alhaji, you are the best. Thank you very much.
Thank you.
Ka ci nake mai Yes.
Thank you too. Thank you. Thank you too.
Thank you.
Yeah.
Na gode fa.
Yawa, yawa.
Duk wayoyin da Dauda yake har yanzu ba su yi magana da ba. Kya tunanin sun san cewar ana tracing wannan layin na Dauda?
Ba lallai ba ne, saboda ai duk inda suke tare suke. To saboda me za su yi waya?
To ko in dai haka ne, Jabir yana Najeriya.
Na san za su yi magana. Saboda na san ya gama da Ghana din. Kowa ta faɗa mawa, Allahu a'lam.
Shi ma tasa za ta faɗa masa.
Kwanan nan kuwa. Saboda na tabbata idan har ya gama da target ɗin shi na Najeriya, ko da bai kira Dauda ba, na san zai kira ni.
Daga ranar da ya kira ki kuwa, kin ga za mu samu lambarsa da muryarsa. Kuma ko da ya sake kiranki, to hakika kwamfuta za ta gane muryarsa. So kin ga hanyar kama shi da sanin inda yake ya zo mana da sauƙi.
Barka da aiki. Har yanzu bakon da na lafiya.
Sorry for Allah. Na dan kammala wani aiki ne tukuna.
A ba komai wallahi. Ai dama mun riga mun san cewa kai mutum ne mai jama'a kuma mai tarin ayyuka.
An ce muku na tafi da wata harka, kowace irin harka ce?
Eh, wato gaskiya harka ce mai tsoka. Dan akalla a wannan harkar na tunanin za ka iya samun naira miliyan 20. Kuma daga nan idan dai har harkar ta kasance, to Allah kaɗai ya san alfarmar da za ta biyo baya.
Miliyan 20?
Ƙwarai kuwa.
Wannan wace irin harka ce?
Na tabbatar da kila ka san Chief Solomon, ɗan takarar shugaban ƙasa daga Enugu.
Kwarai, babu wanda bai san Chief Solomon ba.
To, ubangidan Alhaji Sale Ahmed shine chief campaign ɗinsa. Shine shi Sale Ahmed ɗin ya shawarci chief campaign ɗin nasa akan a jawo ka cikin wannan harkar saboda yadda kake da farin jini da kuma mutane suna son ka, domin za ka taimaka wa wannan tafiyar kuma a samu alfanu a ciki. To shine ya ce mu zo mu same ka domin mu sanar da kai, kuma idan har ka amince to mu ɗauke ka mu tafi da kai wajen shi domin ka tabbatar da abin da nake faɗa.
Eh, it's a good idea. Amma gaskiya yanzu dai ina aiki ne, sai na kammala aiki, sai dai mu shirya ko goben Allah da sai mu je.
Ba komai.
Amma miliyan 20 ka ce?
Kwarai kuwa.
Tabbas, ai ya fi haka. Amma dai zan tabbatar da, amma fa zan ja rabi.
Ba damuwa, in dai haka ne it's okay by me.
Fine. A to, yallaɓai, to ni kuma wa zai fitar da ni?
Kaga karka damu, zan sallame ka. Kai, miliyan 100 ba ake magana.
To shikenan.
Alhaji Ali, ni ne Mr. Nwako wanda yake mun yi magana da kai sau ɗaya, wanda Alhaji Sale yake ma magana kai. And this is Chief. I'm sure you know him.
Of course, Chief is very famous. Everybody knows him in this country.
Thank you, young one.
You're welcome, sir.
So, gaskiya muna son ne ka zo kai joining ɗinmu because we need your support. Don mun same ka, gaskiya na san za mu ci zaɓe. We want you to come as in charge of youth a Arewa. Tunda mun ji cewa youth suna respecting ɗinka, you are in control of all the youth. I think we need you.
Exactly.
Kuma mun duba cikin social media mun ga there is nobody that is popular and has the say a Arewa kaman ka. So I don't know if it is possible to get you.
Frankly speaking, Chief, a lot of such offers have come my way, but I declined them because I don't trust the candidates. That's one. And secondly, I'm not too sure of the people involved in the deal. But Chief, I know you. Everybody knows you in the country. You're famous for your philanthropy. I know about the schools you've built in all the states in the country and how you were able to Like give the children of the poor admission without them paying a dime. That's a very good fit. So, with that, I'm game. I'm okay.
We are honored.
Thank you.
We are honored.
But there is a condition.
Condition kuma?
Yeah. Wato condition ɗina shine na farko za a biya ni naira miliyan 200.
Ina biya.
Sannan na biyu kuma, idan aka yi nasara aka samu wannan mulkin, zan so a ce ni ma an ja ni cikin tawagar da za a riƙa tafiya da ita, ko da irin kwangila ɗin haka ka samu.
He said we are going to pay him 200 million, and if we win, then he want to be part of the family. That's part of the team, so that at least he'll be given contracts and all that.
Don't you think 200 million is too much? From where I come from, young man, from the part of the country, this country that I come from, we don't throw money anyhow. 200 million.
I understand, Chief. I've done a lot of investment deals and I know what it takes. You know, demanding 200 million is not too much. So I just hope you people look into it.
Sir, if we give this man 200, we are going to win. He's not going to shake our account. I am sure of this one. We have no cause for alarm.
I don't want to.
We are not going to fail, sir.
You know me.
I'm sure of that. Sir.
Young man, this 200 million is too much. But I've heard of your reputation. I heard that you are very good. You are good at your job. And my aide has assured me that there won't be any failure. We have a deal.
Yes. Baya. An wuce wurin ai. Gobe in Allah ya kai mu, Mr. Nwako zai kawo naira miliyan 500 cash, amma in dollars. Ya ce ba zai biya ta banki ba, saboda mai gidansa Chief Solomon ya faɗa masa cewa yana gani kamar EFCC ta sa shi a target ɗin, tana so ta yi wasu bincike a kansa. Haka baya so a san ya fi da wannan kuɗin.
Ai hango Chief Solomon nake, ya ankara, ya fuskanta, ya gane ta tashi. Wallahi sai ya yi gudawa. Bayan gudawa, Chief Solomon na san zai haka. Chai! Chai! That is God oh, oh nine oh. Ina da garanti su wannan.
Ba ni ba Chief Solomon nake ji.
Eh.
Ali Nuhu.
A ɗan wasan Hausa ba? Kware kwa.
Yanzu idan kai ne Ali Nuhu aka ce 'yan sanda sun zo kama ka, ka yi damfara, ya za ka yi?
Ai in ni ne, ana zuwa aka ratsa ni a location, sai in na shiga uku, ban ci nanin bana da ta ci ni, wallahi sai na dinga tsaki na kira baban Umar da masa da ɗinsa kusa, ƙara in fasa shan mai a kusa sai na je dajin Falgore. Ni ƙara ci gaba da aikin nan daga.
Gaskiya dai ya shiga matsala.
Ya shiga matsala.
Har tausayinsa nake.
Da Chief Solomon da Ali Nuhu ɗan fim suna cikin wani yanayi.
Da zarar muka bi kuɗaɗen nan gobe,
Eh.
za mu bar Abuja.
Kware kuwa, kuma shigar mu Kaduna ke da wuya, kar mai ƙasa a gwiwa, muna zuwa direct za mu wuce club.
Ba da ni ba, ka san dai bana zuwa club ko?
Na sani, amma dalilin wa dalilin wa dalilin ka yake zuwa da shi. Na farko akwai birthday ɗinka, na biyu akwai celebration da aka haɗa na taron gangamin yadda muka gama aikin mu complete lafiya lau. Asiri a rufe, uwar kajabu mazami wa ka ciwa ta fiyat da mata an samu irin dabaru.
Sai dai kayi man wayo kenan.
Ba wayo ba ne ba, hikimomi ne irin namu kawai ta shige da fice.
Allah ya kai mu gobe, za a je a huta a cashi.
Ya kamata ba. Ya kamata.
Kai. Hello Z. Z, kin kasa tsina na komai. Kuma kin kasa taimakon 'yan sanda da komai. Me yasa haka?
Ta Hausa ma ka ji hadda tsine mu, wai Allah ya tsine mu, sai ka ce uwata.
Basajar mu a so saura kiris, ajiya a duhu bata ɓuya ba, babu ja in ja dan na gani, manufar ki da ta wasu zam ɗaya.
Ba sa jarrama a so saura kiris, ajiya a duhu bata ɓuya ba, babu ja in ja dan na gani, haɗa taka da tawa mu zama ɗaya.
Eh, janjani ba na yi zo gani, so yarda da amana duk bani, kau da tunanin zuciya kar ta yi rauni, duk nisan karni kar da ki bar ni ki nuna ni, in kika bi ni riƙon da na yau zai amfani, kar ki cire ni a zuciya.
Ba sa jarrama a so saura kiris, ajiya a duhu bata ɓuya ba.
Babu ja in ja dan na gani, manufar ki da ta wasu zam ɗaya.
Shi sako gumbako sai ya faɗa, ka miƙo na amsa zan jaddada, nagarta da aminta sunan bida, ka mini shimfiɗa zuci na shingida, in na ji salon kiɗa zan makaran gwada, jinin mu an haɗa duka ya zama ɗaya.
Basajar mu a so saura kiris, ajiya a duhu bata ɓuya ba.
Baba ja in ja dan na gani, haɗa taka da tawa mu zama ɗaya. Eh, dole ne na yau takun girma,
Basaja.
Kun farin ciki na sha nema, Zuciya ta ɗauke zargi ma, Komai kake buƙata zan yi ma,
Basaja. Basaja. Basaja.
Sai ka sani barin ka na dama, makiya sun yi nadama, ni da kai ba jayayya.
Basajar mu a so saura kiris, ajiya a duhu bata ɓuya ba.
Baba ja in ja dan na gani, haɗa taka da tawa mu zama ɗaya.
Ashe ku za ki cire mini zulumi.
Ba sa ja, ba sa ja.
Cikin ciki tuna har ya bar ɗumi.
Ba sa ja, ba sa ja. Yarda da san ka sina da gangami, a zuciya na riƙe ka da gaskiya. Ba sa ja.
Basajar mu a so saura kiris, ajiya a duhu bata ɓuya ba. Babu ja in ja dan na gani, manufar ki da ta wasu zam ɗaya.
Ba sa jarrama a so saura kiris, ajiya a duhu bata ɓuya ba. Babu ja in ja dan na gani, haɗa taka da tawa mu zama ɗaya.
An kai daɗe, maganar ka gaskiya ne, tabbas ga su sun zo club. Na ga motarsu, ina ma jikinta. Ta ina gurin, ranka ya daɗe, ba matsala. Sai ka ƙara so.
Na kama ka under section 419 of Dupas. B in bracket C before comma. Don't talk.
Sami handcuff.
An kusa a kama mu ko? Ko kuma in ce har ma an kama mu.
Ya kai ka sani?
Jikina ne ya bani. Ta hanyar yanayin da na kana neman ceto a
An Hassan fa gani. Ya rabka ma anko. Ya rabka ma anko.
Dauda kenan, ka cika zarbabi. Da ka rabu da ni ma zan faɗa maka cewa dan Hassan ka gani a cikin mafarkinka. Dan na tabbatar da babu abin da kake tsoro.
Kwarai kuwa. Alamun kusa shiga hannu.
Kwarai kuwa, mun kusa shiga hannu. Saboda yanzu farautar mu ta dawo hannun mutum uku. Z.
Dan Hassan, Bukar, Ija. Buga, mu tattara kayan mu kawai mu bar garin tunda har jikinka ya baka za haka.
Gaskiya ne. Barin garin nan ya kama mu kafin mu shiga hannunsu.